Duk macen da ta haɗa wannan haɗin ba ta ga ruwan ni'ima yana bulbula a jikinta ba, to tabbas tana da babban matsala. Kuma ya kamata ta zauna ta yi zaman ta natsu, ta gane matsalolin da ke damunta. Idan abin da ya kama asibiti ne, ta je a yi mata duba ta musamman. Ƙila tana da matsalar gonorrhea ko staphylococcus ya riga ya ci jikinta, shi yasa take bushewa, shi yasa idan aka zo mu'amala take samun ɗan karen zafi. Uwar gida, amarya, sai ki samo abin rubutu, sai ki zauna tsaf da biro da takarda, ki saurari abin da zan haɗa, zai amfane ki, ya amfani 'yan uwanki, ya amfani 'ya'yanki. Nan gaba za ki 'ya'ya za su kawo miki matsala, sai ki ɗauko wannan sirrin ki gaya musu. Kai ƙarshe ma har kishiyarki sai ya amfana. In gaya mata za ki samu lada. Abubuwa ne guda huɗu zuwa biyar in na ƙara za ki amfani da shi 'yar uwa wajen abubuwan da za ki taimaka ma kanki, ki taimaka ma mai gidanki. Na farko abubuwan da ake so ki amfani da shi shine akwai cucumber, cucumber sai a rubuta. Na biyu akwai dabino, dabino sai a rubuta. Na uku akwai kankana, kankana sai a rubuta. Na huɗu akwai kanumfari, kanumfari sai a rubuta. Na biyar akwai madara, madara ta ruwa sai a rubuta. Na shida akwai zuma, zuma sai a rubuta. Ya za ku haɗa wannan haɗin? Na farko za a samu cucumber guda ɗaya babba, to sai a raba ta biyu. In an raba ta biyu sai a yayyanka ta, a yayyanka ta, sai ki sa ta a gefe. Na biyu za a samu kankana. Kankanan nan ba a cire ƙwallon, ba a cire ɓawon. Ita ma abin nan ɗin, wannan ɗin cucumber ɗin ba a cire ɓawon, ba a cire komai. Hakan ta yadda take haka za a yayyanka su a haɗa su guri guda. Kankana a yayyanka a haɗa, cucumber a yayyanka a haɗa. Sannan sai kanumfari. Garin kanumfari ana so a samu rabin ƙaramin cokali sai a zuba. Rabin ƙaramin cokali sai a zuba. Bacin an zuba sai a samu madara ta ruwa gwangwani ɗaya, gwangwani ɗaya sai a zuba. Idan aka zuba sai a samu ya'ani zuma cokali uku, cokali uku sai a zuba. Dabino za a samu kamar ƙwara shida, ƙwara shida sai a jiƙa shi, sai an jiƙa shi ya jiƙu sai a cire ƙwallayen a zubar da su. To dabinon shi za a ɗan daddaka sai a zuba. Wannan ruwan dabinon da aka jiƙa sai a haɗa shi a cikin wannan haɗin. Sai ki samu blender ki, ki markaɗe su, ki markaɗe su, ki jajjaga su in ba ki da wato abin ga ya'ani blender. Ki jajjaga shi zai yi kitif kitif. Abinci ne kuma magani ne. Wannan haɗin shi ake so ki. In kina da fridge kina ɗan iya sawa kaɗan ya ɗan yi sanyi. In ba ki da fridge za ki iya sa ƙanƙara kaɗan saboda zai kai yamma. Wannan haɗin da na haɗa muku shi ne za a yi amfani da shi sau biyu, sau biyu a rana, sau biyu a rana za a yi amfani da shi. Za ki raba shi biyu da safe kafin ki ci komai sai ki sha rabi. Da la'asar kafin bayan la'asar kafin magariba sai ki sha rabi. In Allah ya yarda na yi muku alƙawari bi iznillahi rabbi za ku ga yadda ni'ima za ta riƙa bulbulowa a jikinku.